Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya ‘yan uwa, muna maku barka da Juma'a, kuma barka da sake kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, wanda kamar kullum dai, kamar yadda aka sani, a wannan gida muna ta ƙoƙari domin fito muku da asrarai da laƙunƙuna na dafa'i da na jalabi da magunguna na kariya da sauransu dai. Kamar yadda aka sani, yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko mun fito da wani muhimmin sirri na jalabi. Wannan sirri ne na samun buɗi, hakika babban sirri ne wannan, wanda duk ya same shi kar ya sakaki da shi, ya riƙe shi kuma ya yi amfani da shi kamar yadda aka gan shi. Idan an tsaya an saurari cikakken bayani a cikin wannan sirri da yadda muke bayani, to insha Allahu mutum ba sai ya nemi ƙarin bayani ba. To sai dai yanayin Hausa, ƙila Hausar mu da ta mutane ba ɗaya ba, wanda bai gane ba yana iya ya tuntuɓe mu ta WhatsApp domin mu yi masa cikakken bayani irin yadda zai fahimta. Buƙatun da za mu yi roƙi Allah, Allah shi biya mana. Wannan ibada kuma da muka yi ta ranar Juma'a, to Allah shi karɓa mana, Allah shi maimaita mana, Allah ya sanya ta kasance mana farin ciki a gare mu da walwala da annashuwa. Kamar yadda aka sani ya 'yan uwa, wannan sirri yadda ake aikata shi, ana rubuta wannan sirri kamar haka, kamar yadda aka gan shi a takarda. Ana aje shi a masana'anta domin samun buɗi, arziki kenan, ko kuma samun kuɗi biiznillahi ta'ala. Idan haka aka nufa da shi, to alhamdulillah, yanda za a yi aiki da shi, za a rubuta shi kamar yadda aka gan shi haka. Idan aka rubuta shi kamar yadda aka gan shi haka, to za a samu a ƙasar gidan turuwa, sai a samu ƙasa ta kasuwa babba, sai a zuba a cikin wannan takarda ta rubutu, sai a samu turaren miski sai a zuba a ciki. Idan aka zuba turaren miski a ciki, sai a haɗa, sai a naɗe wannan laya kamar haka, sai a samu farin zare a sanya ta ciki a naɗe. Idan aka naɗe da farin zare, sai a kai a bakin ƙofar shagon da ake sana'a, ko a rataye, ko a yi rami a saka, ko a sa ta a cikin loka, ko a cikin kanta da dai sauransu dai, inda a inda ake sana'a ne. Sannan kuma ga wanda bai da abin yi ɗin ma shi kan shi, to ga yanda zai yi aiki da shi domin ya samu kuɗi masu arziki masu yawa, kuɗi na gaske masu yawa. Ya rinƙa rubuta wannan sirri yana sha har tsawon kwana 21, kuma ya rinƙa lazumin Ya Razzaƙu ƙafa 1111. A rubuta shi kamar yadda aka gan shi haka, sai a rinƙa samun a biyan rana ana zubawa a ciki. Biiznillahi ta'ala za a ga ainihin mahimmancin wannan sirri. Kamar yadda muke bayani, insha Allahu, biiznillahi ta'ala, sati mai zowa dai Za mu shiga cikin sirrin la'ilafi, za mu ɗan taɓa kaɗan-kaɗan saboda yanayin al'amurra da yau da kullum. Idan muka shiga ana daɗewa, shi ya sanya za mu ɗan rinƙa taƙaitawa. Yau in muka yi wannan, gobe sai mu sa wannan. Yau in muka yi wannan, gobe sai mu sa wannan. Kada dai a manta, ga masu rubuta su sha haka za a rubuta shi, a samu farar biyar rana, ko kuma a samu farin gamo a rinka haɗawa da shi, ko a samu farin goro a ɗan rinka dakawa ana zubawa a cikin wannan rubutu. Wa insha Allahu za ka samu jalabi, za ka samu farin jinin mutane, duk inda ka je za ka ga ana marhaban da kai insha Allah, kuma mutane za su kasance masu yi maka alkhairi a duk inda kake. Kamar yadda aka sani ya 'yan uwa, wannan sirri a riƙe shi da kyau. Sirri ne na iyaye da kakanni aka fito da shi domin 'yan uwa su amfana. Kamar yadda aka gani dai, muna ƙara ba da haƙuri akan al'amurra na yau da kullum da yadda suke faruwa. Malam yana ƙara bayani a ƙara haƙuri, duk wanda dai zai tunkari malam da buƙata to ya ƙoƙari ya samu abin sadaka saboda tafiyar da al'amurra a cikin kwanciyar hankali ba tare da an zo ana ta abin nan ba wanda bai dace ba. Bukatunmu na zahiri da na baɗini Allah shi biya mana, Allah shi biya bukatunmu, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu. Wannan juma'a da muka yi, Allah ya sa karɓaɓɓa ce a gare mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, Allah ka zaunar da garinmu lafiya da garuruwan magabaki ɗaya. Allah ya biya mana buƙatu na alkhairi alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan muke takaita wannan bayani, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allahu la quwwata illa billah.